Rantse da Ubangijin da ya daga sama ba gwafa. Fa wallahi alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha. Na rantse da Ubangijin da ya daga wannan sama babu gwafa. Wallahi tallahi billahi, in yau na gane wani ɗan siyasa za a yi wa kamfen a wannan taron, wallahi ba zan shiga ba. Shugaba, za ka shiga? Dr. Jalo, za ka shiga? Ga shugaban ƙungiyar ƙasa ya ce ba zai shiga ba wallahi. Ga Dr. Jalo ya ce wallahi ba zai shiga ba. Har yanzu abin da ya bayyana a gare mu, aikin alkhairi ne za a yi. Aikin alkhairi ne za a yi. Idan kuma aikin alkhairi ne za a yi, sukan mai suka ba ta samu ja da baya. Mu abin da muke so kawai, abin da za mu gane Allah ya yarda da shi, eh, Allah ya yarda da shi, da ka yarda da abin da kar Allah ya sa ka yarda, uwarsu ɗaya uba su ɗaya.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan maganar da zan yi a magana ce dangane da wannan maganar da Sheikh Kabiru Gombe, Allah ya ƙara man lafiya. Wannan Qur'anin Festival ɗin iya cikin abin da ya ɗauki hankali a wannan 'yan kwanakin, ake suka, wasu suke goyon baya. Na ji daɗin bayanin da Sheikh Kabiru Gombe, kuma na yi sha'awar ma a ce tun farkon al'amari ya wannan maganar. Tun da aka fara suka, ina ma ya yi wannan maganar. Wannan kaɗan ne daga cikin maganganun da yi, amma na yanko gaɓar da za ta ɗau hankalin dukkan mai hankali, dukkan mai imani, dukkan wanda ya fahimci Allah, ya fahimci rayuwa, wanda kuma babu wani mugun abu a zuciyarsa. Dama ba fakewa yake yi da Qur'ani Festival ya ci mutuncin wanda dama yake jin haushi ba. Duk wanda Allah ya nufata, wannan gaɓar zai tsaya ya izina da ita. Ni a matsayina Abu Salma, hankalina ba zai iya ƙaryata rantsuwar da babban malami kamar wannan yayi ba akan kawai sukar wani wanda ban taɓa sanin ma ya haddace izu ɗaya ba. Bayan da za a yi malamin da tun da na taso ina ƙarami yake shidimtawa Ƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fito yayi wannan rantsuwar, ya ce ya rantse da ubangijin da ya ɗaga sama babu gwafa. Wannan abun bai san wata siyasa a ciki ba, ga abin da ya bayyana gare shi, ma'ana in ma akwai, ga abin da ya bayyana gare shi, ya rantse da ubangijin sama da ƙasa, in ya sani ba zai shiga ba. Kuma kawai wani ɗan TikTok, wataƙila iya Najeriya, wataƙila iya China, kawai ya yi bidiyo na minti 3 ya ce ƙarya wannan malamin yake. Gaskiya ba zan iya gaskata wancan ɗan TikTok ɗin in ƙaryata wannan bawan Allah ba, ba zan iya haka ba. Abin da nake so na isar a nan gurin shine, galibin waɗanda suke ƙaryata abin, suke cewa siyasa ce, idan ka ƙare musu kallo, ka kalli rayuwarsu, ko da za su yi irin rantsuwar da wannan malamin ne, in dai kai ba dabba ba ne, ba za ka gaskata rantsuwarsu ka ƙaryata rantsuwar wannan malamin ba. In dai ka san abin da kake yi, ka cire ƙungiyanci, ka cire wata ƙiyayya da take tsakaninka da malamin kafin wannan abin. Dama wanda already ya tsani malamin, ba da shi nake magana ba. Shi already wanda ya tsani malamin zai iya cewa ma ko dabba ce ta yi magana zai gaskata maganar ta. Amma ga masu hankali nake magana, wanda kwakwalwar take da kyau, zuciya take neman gaskiya. Galibi yan TikTok ɗin da ka sani wanda suke raddi akan wannan abin, su ce siyasa ce ta ɗauki nauyi, ko sun yi irin wannan rantsuwar da Kabiru Gombe, dan Allah rantsuwa zaka gaskata? Balle a cikin su fa babu wanda ya rantse. Kuna kallo, wanda ya kalli bidiyon, wannan bidiyon da Kabiru Gombe ga baki da, zaka ji fa a cikin waɗanda yan TikTok ɗin suka ambata, an ambaci irin su Dr. Bashir Aliyu Umar na Alfurkan, cewa suna cikin malaman da ba a sa su ba saboda ba sa yin gwamnati. To a wannan wa'azin sai Kabiru Gombe yake cewa da ya ji labarin sai ya dariya, domin shi Dr. Bashir Aliyu Umar na Alfurkan shine yan gaba gaba ma a tsara kwamitin, shine ya kirkiro kalmar da ya kamata a sawa taron, ya ce Qur'ani Festival, yi bayanin ma'anarta. Ma'ana su suke tsara abin. To kaga ta inda zaka san labaran dama na kannan kurege ne. Kuna nan aka zo aka yada cewa an tura malamai miliyan 18 takwas, aka ringa tura receipt. Galibi wa'ancan su suka ringa yada receipt din. Yanzu da ni da ku kowa ya gane ƙarya ne wannan receipt din, na ƙarya ne, ba a tura ba. To yaushe mutum kuna nan wani ya zo ya ce ai ga wani hotel na Murtala Sule Garo a Saudiya, wanda ko shugaban kasa bai na Najeriya bai isa ya mallaki wannan hotel din ba. Duk mun gane ƙaryan mutum ta bayyana gare mu, kuma ya ringa kawo mana labari mu ne makabara. To mu ne za mu zama masu hankali. Bayan da za a yi gaskiyar magana ka zo ka yi mun ƙarya yau, Kai mun ƙarya gobe, kai mun ƙarya jibi, gobe ko labarin gaskiya ya kawo mun, ko ka rantse ba zan yadda ba. Mu ji tsoron Allah. Na sani idan ka zo da labari na suka a Najeriya, ko ba kawo hujja ba, ana yadda da kai. In ka zo kuma da da'awa ta tabbatar da abu, ko ka rantse ba za a yadda da kai ba. Yanzu malamin da izo ya kawo wani bayani, ko ya rantse ba a yadda da shi ba. Wanda zai zo ya soki malamin, su talakawa za su zai ya fi burge su wanda ya yi sukar, ko da wanda ya sukar bai kawo hujja ba. To gaskiya Allah ba zai shiga lamarin mu ba idan ya zama ba gaskiya muke nema ba. Wannan shine gaskiyar magana. Amma dan ni ba zan iya ƙaryata mutanen da suke hidimtawa addinin Allah shekara da shekaru suna rantsuwa irin wannan, ƙaryata su akan wani tantiri yayi bidiyo ya ce ƙarya ne. Wallahi ni ba zan iya haka ba, ko da wani zai zage ni.